Tufuka da warwara ce, tufuka da warwara, tufuka da warwara ce, tufuka da warwara, eh, tufuka da warwara ce, tufuka da warwara, tufuka da warwara ce. Mata guda huɗu ba su san masutura ba, in ya rufe ta can su sai sun yi bankaɗuwa. Tufuka yake ta yi kullum su kuma na ta warwarewa. Mata guda huɗu kowace halin ta bai yi kyau ba. Wata na ta yin ƙazanta, wata ko halin ta ɗauke-ɗauke. Wata babu nutsuwa ga wata bata san martabar miji ba. Shi yana ta ƙoƙari domin shi bai yau shirin saki ba. Tufuka yake ta yi amma su kuwa na ta warwarewa. Tufuka yake ta yi su kuwa na ta warwarewa. Tufuka da warwara, eh, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, eh, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, eh, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, eh, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, eh, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, tufuka da warwara ce. Mata guda huɗu ba su san masutura ba. In ya rufe ta can su sai sun yi bankaɗuwa.
Salamu alaikum. Malam Garba, ya gajiya?
Ya al'amura?
Na tura mata da lambar, amma ba za ku samu damar haɗuwa yau ba sai gobe.
An tura ko?
Eh.
Tana wajen kitso?
Ta je gidan kitso.
To shikenan.
To shikenan, ba matsala.
Shikenan, shikenan.
Tana gidan kitso. Za ka bi ta kenan ko? Gidan kitson. Za ka bi ta can? To na rantse da girman Allah za a ga rashin mutunci, za a ga tashin hankali a gidan nan. Ana ma gida har bibiyar ka ake, ana ce maka tana wajen kitso, ka zo kenan. To wallahi sai na yi magani. Daga kai har ita za ta ga gidan kitso. Za ta ga gidan kitso. Shi yasa ka zo sum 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 ka tsugune kake ta yin. Ai wallahi wallahi.
Ki je ga almajiri can yana bara, ki tashi ki je ki ɗauko abincin da na rage ki ba shi, da na san shashancin ke za ki iya barin sa ya lalace ba ki ba shi abincin nan ba.
Allazi wahidi.
Ki tashi ki je ki ɗauko ki ba shi mana.
Nutsuwa ga wata bata san martabar miji ba. Shi yana ta ƙoƙari domin
Za ka ga gidan kitso, ka je ka bi ta gidan kitson, ku je, ka je gidan kitson.
Tufka yake ta yi, su kuwa na ta warwarewa. Tufka da warwara, eh, tufka da warwara ce. Tufka da warwara, tufka da warwara ce. Tufka da warwara, eh, tufka da warwara ce. Tufka da warwara, tufka da warwara ce. Tufka da warwara, tufka da warwara ce. Tufka da warwara, eh, tufka da.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Uwar gida ran gida.
Ya ka dawo, sannu da zuwa.
Wow, wow, wow. Ta gado ba gaba da gaba ba, ko ta baya ba sai an shirya.
Abura. Ya gida, ya zaman gida ke kaɗai? Sai kalle kalle a waya sai waye shikenan dai ke kaɗai ko? Wato na shigo miki da wani abu ne na wani al'ajabi sosai. Wani aiki na samu mai nauyi wanda ina tunanin insha Allah zan samu manya-manyan kuɗaɗe. Kuma kuɗaɗen da zan samu za kowa zai ji daɗi a gidan nan. Kuma ina tunanin a farin ciki ma zaki sosai, farin ciki mai yawa.
Amma fa da na yi farin ciki. Allah ya taimake ka ya baka samun nasara.
Amin, amin, amin Hauwa'u. To ƙarshe ma ina ganin saboda ayyukan nan sun miki yawa a gidan nan, kin ga sai a kawo miki abokiyar zama sai ku haɗu ku biyu. Kin ga ɗan sauran dattin nan, kin ga can ledoji, kin ga can ledoji, kin ga abubuwa. Kin ga sai ta kama maki.
Abokiyar zama fa ka ce?
Eh, a gidan nan mana.
A gidan nan? A ina za ka ajiye ta?
Ji ba, nan ɗakin ki ne, can ba ɗaki, can ba kuwa, can ba kuwa.
To ai duk ɗakunan nan duk ni ke da mallakin su. Ba wajen wata a gidan nan. Ni za ka ci za ka yi ma abokiyar zama shi ya sa ka shigo kake mun faran faran, ai na san baka saba yi mun haka ba, ai ni na yi mamaki. Dama haka kake ban sani ba, to wallahi ka canza wannan ra'ayin ba a nan gidan ba.
Hauwa'u, kin ga ban tauye miki haƙoƙin ki ba, duk abin da ya kamata haƙƙina naki ina so ki kar ki tauye min wannan haƙƙin nawa.
Wanne haƙƙi na danne maka?
Allah nawa ya ce na yi? Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Huɗu ya ce kai kuma ba za ka yi ko ɗaya ba, ni ɗin dai da ni za ka zauna kuma ba yanda za ka yi. To wallahi matuƙar ka ce sai ka yi aure a gidan nan, wallahi daga kai har ita babu zaman lafiya, kuma wallahi dukan ku sai na yi maganin ku. Ni na yi mamaki ba za ka yi ba, na yi mamaki ka shigo.
Ba zan yi auren ba kenan? In ta zama da ke a cikin wannan dattin?
Yanzu nan gidan duk gyaran da na yi baka gani ba?
Yanzu dan Allah dan Annabi ki duba ki ga wancan ɗakin, wancan ɗakin gyara aka yi a cikinsa?
Ba mutane a cikin, to sharar me za a yi masa?
Ki duba ki ga wancan ɗakin gyara aka yi a cikinsa?
Ba a share su.
Oke, ba za a share su ba, kin ga aljanu za su tare a ciki ko?
Ba a zama. A'a. Abin da mutane ta ya aljanu cikin ɗakin ne dai da ba mutane dole ba yanda za a yi a share shi.
Ba ki san cewa duk gidan da ƙazanta ta yi wa aljanu ya fi tarewa a gidan ba?
Ai ban san haka kake ba. In kuwa ka shigo da ita to wallahi abubuwa ka dinga ganin shi kenan a gidan nan, amma muddin ka ce dole sai an yi wannan abun to wallahi za a ga ba kuma sai na ɗau mataki. Amma wai zancen kishiya babu shi, to wallahi ba a gidan nan ba, wanda ma ka canza.
Ba su san masutura ba, in ya rufe ta can su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aban kati, na ₦100.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, ina kan hanya ta zuwa gurin aiki. Amma an jima zan zo.
Ok, to shi kenan sai ka zo.
Eh to shi na gode, na gode.
A dawo lafiya, ni ma na gode.
Tufuka da warwara eh, tufuka da warwara ce, tufuka da warwara, tufuka da warwara ce, tufuka da warwara.
To, yanzu ni dai gashi na shirya na share ko'ina. Na yi wanka, daman dai matsalar shi mutumin nan tsakanina da shi ta rashin tsafta ne. Wataƙila Allah ya sa tun da in ya ga wannan kwalliyar da na yi, na cancaɗa ado. Dan wannan kwalliyar ni yaushe rabon ma da na yi irin ta. Ai na san sai ya ce ya fasa auren nan. Haka ma nake ji a jikina.
Huɗu kowace halinta bai yi kyau ba, wata na ta yin ƙazanta.
Ƙalau.
To ya na ganki haka ne?
Tun ɗazu nake jiran ka har yanzu sai yanzu ka dawo.
Amma dai kin san aiki ya mun yawa ko? Aiki ya mun yawa. Kuma na yi ke muka yi bayani da ke akan cewar an bani kwangilar ƙyauraye manya-manya a Abuja za a kai.
Yau ɗazu na ji kana cewa wai zai je kitso, waye namiji dama yana zuwa kitso ne?
A'a, ke matsala ta da ke yanzu ba ki ji, ƙwaƙwalwar kunnuwanki gaba ɗaya sun toshe. Ina faɗa miki za a je kiwo ne, ba wai za a je kitso ba. Kiwo za a je, shi yasa ba ki ji ba ne sosai.
Aw, to yanzu hankali na ya kwanta. Ai da na ji ana zai je kitso to sai na shiga wani tunani daban.
Cewa za ba zai je kitso yanzu.
Amma dai ka daɗe yau 12 fa har ta wuce.
Yanzu ba ban yi tunanin 12 ta yi ba, kawai duba ne ga lokaci ya ja, na ce to bari in sauri kawai tafi gida kawai.
To bari in je in ɗauko maka abinci.
To shikenan, ina jiran ki, sauri.
Da warwara eh, tufka da warwara ce, tufka da warwara, tufka da warwara ce, tufka da warwara eh, tufka da warwara ce, tufka da warwara, tufka da warwara ce. Mata guda huɗu ba su san masutura ba, in ya rufe ta can su sai sun yi bankaɗuwa. Tufka yake ta yi kullum su kuma na ta warwarewa. Mata guda huɗu kowace halin ta bai yi kyau ba. Wata na ta yin ƙazanta, wata ko halin ta ɗauke-ɗauke. Wata babu nutsuwa ga wata bata san martabar miji ba. Shi yana ta ƙoƙari domin shi bai yau shirin saki ba. Tufuka yake ta yi amma su kuwa na ta warwarewa. Tufuka yake ta yi su kuwa na ta warwarewa. Tufuka da warwara eh, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara eh, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara eh, tufuka da warwara ce. Tufuka da warwara, tufuka da warwara ce.